An duba wannan hukuncin, za a ga cewar akwai hikima a cikinsa, akwai kuma basira. Duk sun yarda suna son junansu kuma za su iya auren junansu, sai kotu ta ba da damar cewar a kai su Hizba kuma a shirya ɗaurin auren nan nasa a cikin nan da kwana 60. Wannan zai zamo izina ga 'yan baya cewa duk wanda ya shirya irin wannan, to akwai hukuma kuma akwai shari'a a gabansa. Yanzu za mu ɗunguma zuwa Hizba domin mu miƙa su zuwa Hizba a fara shirye-shirye kuma a yi musu nasihohi, musamman ita da ta ce ba za fa ta zauna ba idan ba gidan kansa ne da shi ba. Yanzu mu abin da muke jira ranar da za mu gayyaci al'umma a zo a shaida wannan babban biki.
Malam Abba Almustapha, ga ka a harabar kotu kamar yadda kotu ta umarni ka zo ka zamanto kai za ka karɓe su don cika wancan umarni na kwanaki 60 a ɗaura aure. Sai dai fa ita wannan 'yar guda ɗaya tana ta kiran ba za ta yi auren nan ba har sai ya samu gidan kwana. Me za ku ce?
To, alhamdulillah, muna godiya ga Allah, sannan kuma muna godiya ga shari'a da ta yanke wannan hukunci, sannan kuma da jami'an tsaro da suke ta bamu haɗin kai wajen ganin cewar an tsaftace harkar posting da kuma wallafa-wallafa a social media. An duba wannan hukuncin, za a ga cewar akwai hikima a cikinsa, akwai kuma basira. Duk sun yarda suna son junansu kuma za su iya auren junansu, sai kotu ta ba da damar cewar a kai su Hizba kuma a shirya ɗaurin auren nan nasa a cikin nan da kwana 60, wanda abu ne alhamdulillah mai daɗi, kuma na san cewar gwamnati za ta ɗauki nauyin wannan aure da biki da za a yi nasu. Kuma wannan zai zamo izina ga 'yan baya cewa duk wanda ya shirya irin wannan, to akwai hukuma kuma akwai shari'a a gabansa.
Kotu ta ce.
Eh, to ai gani a kotu yanzu, wanda kotu bata ba da belinsa a hannun kowa ba sai a hannuna, kuma yanzu na rattaba hannu a kan takarda cewar na karɓa. Sannan kuma za mu tafi yanzu, za mu ɗunguma zuwa Hizba domin mu miƙa su zuwa Hizba a fara shirye-shirye kuma a yi musu nasihohi, musamman ita da ta ce ba za fa ta zauna ba idan ba gidan kansa ne da shi ba. Na san a Hizba za a yi mata nasihohi da za ta gane cewar ba haka al'amarin aure yake ba, tunda ya yarda yana son ta kuma ita ma tana son shi, kuma so na gaskiya, so na wanda za su yi zaman aure su rayu har abada. Kaga muna taya su murna a nan, kuma ta sani cewar zama za su yi na dindindin. A hankali a hankali, ko ba shi da gida, Allah Ubangiji zai mallaka masa. Special aure ne wanda ba a taɓa yi ba a tarihin jihar Kano sai a yanzu, wanda yanzu sai na je na haɗu da babban kwamanda na Hizba, Dr. Aminu Daurawa, mun tattauna da shi kuma na ga daga ina kuma za su cafa abun kuma har a kai ga ranar ɗaurin aure. Yanzu mu abin da muke jira ranar da za mu gayyaci al'umma a zo a shaida wannan babban biki.
Kuna buƙatar tallafi ga al'umma, musamman wanda suke ganin ko suke sha'awar su ga an raya wannan sunna ta tallafin abubuwa na gudanarwa a yayin aure?
Eh, to ai wannan abu na al'umma ne kuma aiki muke dan al'umma. Duk wanda ya ga cewa yana da wata gudunmuwa da zai iya basu domin zaman aure zama ne na dindindin. Duk wanda ya ga cewa yana da wani tagomashi ko kuma abin ya burge shi ko kuma yana ganin cewar ya ɗan tausaya musu ta wani ɓangaren, baya rage musu wani raɗaɗi, kamar yadda na gani a kotu ma har an fara, a ƙofa a buɗe take. Muna jira kuma in sha Allahu wannan auren zai tabbata.